Masu iya magana kan ce himma ba ta ga rago, kuma suka kara da cewa babu maraya sai rago. A nan ƙungiyar An Anur Installers Initiative da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, tare da haɗin gwiwan kamfanin Dahua da ke samar da na'urori daban-daban wanda ake amfani da shi a gidaje da kuma ofisoshi, suka horar da matasa kimanin 300 a nan jihar Kaduna don ganin cewa sun koya sana'ar da suka shafi saka CCTV kamara da sauran kuma nau'ika na kamarori, domin ganin cewa sun dogara da kawunansu. Horon dai wanda aka kwashe kwanaki 3 ana baiwa matasa ba kakkautawa. Ƙungiyar kuma An Anur Installers Initiative ta kasance mai masaukin baki, ya samu halartar matasa da dama daga ko'ina a faɗin jihar Kaduna. A rana ta farko dai na ranar Juma'a, mun ji ta bakin wasu matasa da suka zo wannan guri, shin ko me ya ja hankalinsu suka shiga wannan training? Sai suka kada baki suka ce.
Sunana Nafisa Isa. To, alhamdulillah da na samu daman zuwa wannan training ɗin. Abin da ya ja hankali na shine ina so in samu ilimi akan abin, kuma ina so in samu wayewa akan abin.
Sunana Halima Yusuf. Alhamdulillahi, muna ganewa, saboda gaskiya akwai abubuwa da dama da muna gani a waje physical ba mu san kan abun ba, amma gashi yau da Allah ya kawo mu nan wajen kuma mun gani, kuma suna fahimtar da mu, kuma muna fahimta.
Da farko sunana Buhari Musa Ɗanbala. Gaskiya na ji daɗi sosai. Wannan babban dama ce da muka samu ga mu matasa. Abu ya zo tun daga Lagos, babban kamfani na duniya, wanda duniya ta shaida kamfani ne mai kyau. Yanzu yana koya mana workshop, muna workshop a gurin, abu ne mai kyau.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Alhassan Umar daga Kurmin Mashi, Kaduna. Dai ina godiya da wannan dama da na samu, kuma ina matuƙar farin ciki da ya zama da ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka. To dama babban buri duk wani namiji shine ya san yadda za a iya dogara da kanshi. To kuma wannan dama ne mai muhimmanci ga wanda bai samu ba, gaskiya ina taya shi takaici, ga wanda ya samu kuma ina taya shi murna.
Adam Ahmad.
Daga ina?
Daga Badiko, Kaduna State. To gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan daman da ta zo ta same mu, kuma ina godiya da su Dahua ɗin. Ina so in isar da saƙo game da wato a wannan daman da aka samu, a samu wasu daga cikin manya-manya wanda za su tsaya wannan abin, sabida a samu wato abubuwan kayan aiki da tools.
Sunana Bashir Lawal Gwanda.
Daga ina?
Daga nan garin Kaduna. Wato abin da ya ja hankali na, magana ta gaskiya, shine a yau mun tsinci kanmu a cikin wani hali na dogaro da kai ake magana. So duk inda aka ce ana koyar da wani abu na sana'a, to mai hankali ba sai an gaya mishi ya kai kanshi ko da gudu ne ba. So gaskiya abin da ja hankali na shine ina da interest sosai akan maganan shi CCTV installation ɗin nan da issue ɗin maganan duk wani abu da ake koya na sana'a a wajen. Shi ya ja hankali na har.
To za a ce gashi shekaru za a ce sun ɗan ja, amma kai wannan abun, to me kiranka ga matasa 'yan baya?
To matasa dai ya kamata kowa ya gane cewa yanzu lokaci ya yi wanda ba maganar shekara. Wanda suka fi ni shekaru ma na gansu sun zo koyon CCTV camera, solar da shi maganan inverter. Saboda haka ni na zo ne, ni na gaya maka ina so, ina da interest kuma na tsinci kaina.
Sunana Muhammad Hussein.
Daga ina?
Daga Hilal ICT Solution. Eh to, yanda nake into ICT, duk wani abu na ci gaba da ya zo na ICT mukan ruga mu je mu ma mu amfana. Saboda kullum yanda duniyan take komawa, in ka zauna za ka ga zama. To duk wani abu da aka ce na ci gaba, balle aka ce an kawo ƙwararru daga nesa za su zo su ƙara mana ilimi, wa'inda kuma dama ba su da ilimin kuma su amfana. Duk inda muke za mu je mu kai kanmu mu amfana.
Ya zuwa yanzu za a iya cewa ka fara fahimtar wasu ababe?
A na fahimta abubuwa da yawa. I'm into CCTV, amma yau da na zo abubuwan da na ƙara koya suna da yawa. Yau kawai na ƙaru da abubuwa da yawa.
To me za a ce wa wa'inda suka
Eh, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abu ne da suke kawo ma al'umma ci gaba. Kaga wannan suna daga cikin masu taimaka ma gwamnati. Don haka irin wannan gwamnati ya kamata su ma ta ringa ɗaga su, Suna taimakawa saboda nan gaba in za a yi irin wannan abu, ya zamanto mutanen da za a kawo sun fi.
A nasa ɓangaren, Kwamar Sharifuddin Ibrahim, shugaban ƙungiyar Badiko Reform, ƙungiyar da take fafutukan ganin cewa al'umman Badiko sun samu ci gaba mai ma'ana, su ma sun kawo matasa domin samun wannan horo, kuma ga abin da yake shaida mana.
Da farko dai sunana Sharifuddin Ibrahim Muhammad, ni ne kuma shugaban Badiko Reformers Group, BRG a taƙaice. Ƙungiya ce da take ga neman a sauyi na ƙwarai ga al'ummar Badiko. A gaskiya wannan horaswa da ake yi a yanzu, wanda zai kwashi kwanaki 3 daga yau Juma'a zuwa jibi Lahadi, abu ne wanda kamfanin Dahua Technologies suka shirya tare da haɗin gwiwan Al'annur Electrical and Electronics, wanda duk wanda ya san waɗannan wato kamfanoni, kamfanoni ne da suka shahara wajen wato ayyukan da ya shafi na'urorin wato CCTV da kuma cyber security, abubuwan da ya shafi a lamarin tsaro da maraba da shi. Abin da ya sa kenan ma mu daga ɓangaren mu a Badiko Reformers Group muka huɓɓasa, muka tabbatar cewa yaranmu, al'ummar Badiko, ba a bar su a baya ba. Sai sa yanzu haka muna da aƙalla ba a ƙasara ba waɗanda suka samu shiga wannan horaswa kusan mutane 20 da wani abu.
Injiniya Abubakar Salisu, shugaban ƙungiya An Annur Installers Initiative, ya yi mana ƙarin haske ne dangane da ranar farko da aka fara gudanar da wannan aiki.
Kar shugaban matasa masu koyon aikin yi a ɓangaren satellite, CCTV camera da kuma solar, mazauna garin Kaduna.
To, me ake yi a yau?
Alhamdulillah, kamar yadda muke gani, yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta annashuwa, a inda muka gayyato kamfanin nan wanda yake leading company a ɓangaren surveillance systems a duniya gaba ɗaya, wato kamfanin Dahua, wanda suka shahara a ɓangaren kyamarori na tsaro, harkoki da ƙofofi da komai da ka sani na tsaro, wanda su ne na ɗaya a duniya ma gaba ɗaya. Yau ga su, su ne suke gabatar mana da training akan abin da ya shafi wa'annan ayyukan.
Na kwana nawa za a yi wannan?
Alhamdulillah, wannan workshop ɗin zai ɗauke mu tsawon kwana 4 muna gabatar da shi, a inda an riga an ci kwana ɗaya, yau kwana na biyu kenan, muna da sauran kwana 2 a gaba kuma insha Allah.
Kaman kimanin matasa nawa?
Aƙalla ba a ƙasar ba, matasan da suka yi rajista domin wannan training ɗin sun kai kimanin mutum 300 da ɗori. Amma a tsarin da muka yi shine kowace rana za mu iya ɗiban guda 100 don tafiyar da wannan training ɗin. Wannan kamfani sun mana ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin hidimta mu wa'annan matasa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa wannan ɗaukakar da suka yi ta zamantowa na ɗaya, Allah ya ci gaba da ɗaukaka su, Allah ya ci gaba da ɗaukaka su, Allah ya ci gaba da ɗaukaka su.
To, da yake Hausawa kan ce duk abin da ya yi farko a ƙarshen sa na nan zuwa. A ranar Lahadi 1 ga watan Disambar shekarar 2024 ne aka kammala wannan horarwa, kuma mun tattauna da wasu da suka samu halartar wannan horo, inda suka bayyana jin daɗinsu da kuma irin wannan dama da ƙungiyar Al'annur Installers Initiative da basu na ganin cewa sun dogara da kawunansu.
Ni sunana Hannatu Ibrahim Ali.
Daga
Al'annur Installer Installation. Gaskiya na fahimta sosai, don ban taɓa expecting zan fahimci abin da suka koya mana ba.
Da me da me kika koya?
Eh, na koya CCTV camera, yanda menene shi ɗin, kuma na koya abubuwa da yawa akan shi.
Sunana Fatima Idris Aliyu. Eh, na fahimta sosai.
Da me da me kika fahimta?
Na fahimci yadda ake installation, an nuna mana cameras daban-daban.
Na zo daga yankin unguwar Mu'azu.
To, zuwa yanzu za ka iya gabatar mana irin fahimtar da ka samu a wannan training?
Gaskiya akwai fahimta mai ƙarfi akan, ka san komai kake gani daga nesa, in ka zo kusa da shi, especially aka ce maganan practicals. Magana gaskiya, na fahimta da maganan kamera ɗin nan sosai, da functions ɗinsu da yanda ake installing ɗinsu wurare daban-daban.
Eh, ni sunana Salu Aliyu. Ina zaune a Ɗanmani ne, daga Ɗanmani nake zuwa training ɗin. Gaskiya na fahimci abubuwa da dama wanda da ban san su ba, amma yanzu na san su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulghaffar Nuhu Yusuf daga yankin Angon Ma'azu da Intakwani. To, wannan workshop ɗin abu ne mai kyau.
Na daɗe ina da tunani akan maganan wannan surveillance ɗin, CCTV and surveillance, saboda harkan ci gaba ne sosai wanda aka kawo, wanda mu ma kuma idan muna so mu gina kanmu, dole sai mun rungume shi.
Sunana Umar Abubakar Muhammad, amma an fi sani na ɗan Abu Asim. Ni na fito ne daga hayin Malam Bello. Sabida ka ringa taimaka ma iyayenka ko da nan gaba zuwa kan mutum yaro ya taso bai san abin yi ba, ya zo yana shaye-shaye, yana wani abu abin da bai kamata ba.
Wasu daga cikin jami'ai na kamfanin Dahua sun bayyana mana jin daɗin su da suka kasance a Kaduna, sannan kuma suka ba da shawarwari musamman ga matasa, ganin cewa sun yi amfani da abin da aka koya musu, ba wai sun koya ba kuma su je su zauna a gida.
Good afternoon. My name's Abdulsalam Abdulrashid. I based in Abuja, basically. I work with Dahua Technology.
What are the essence of this training?
Yes, the essence of this training is to make more awareness on the brand, Dahua Technology. Dahua is a company that is into surveillances such as CCTV and access control, time and attendance, baggage scanner, and not just that, we do a lot of gadgets to suit the demand of the masses, both the for installers, the system integrators, as well as the resellers, and not leaving behind the end users.
My name is Akorbi Opemikosi Odomo, and I'm a senior technical engineer with Dahua Technology, and our head office is based in Victoria Island, Lagos. So I happen to be the instructor for the Kaduna installers training that is currently ongoing.
What are the purpose of this training?
Okay, so the essence of this training is to introduce the brand, which is Dahua Technology, create awareness, and also it serves as a youth empowerment program for the youth and citizens of Kaduna State. Yes, so at Dahua Technology, we produce just more than CCTV. However, CCTV is our core business, but we have other products like the baggage scanners, the body walkthrough metal detectors, and the detectors, fire alarm devices. We have video intercom and access control. So the topology is wide. So my advice to the participants of the training of today is that they should continue to develop themselves, and I see that they have so much enthusiasm towards today's training, and it has been going on for 3 days, and I'm enjoying it thus far because we're having fun. But the advice I have for them is to focus more on it, because the moment they stop practicing what they've just learned, it dies out.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki, Injiniya Abubakar Salisu, ya mika saƙon godiyansa ne ga wannan shahararren kamfani da ake alfahari da shi a duniya na irin damammaki da ya ba su. To, da fatan matasa za a himmatu domin dogaro da kawunansu, domin dogaro da kai.
Alhamdulillah, yau ita ce rana ta uku da muke gabatar da wannan program, kuma ita ce rana ta ƙarshe, a inda kamar yadda kake gani ga nan matasa sun hallara da yawa daga cikinsu, kuma an ɗauko karatu kamar ka a tsaya, amma dai sai dai kash, a duk abin da aka samu lokaci dole zai zo kuma zai tsaya kuma zai ƙare. So ala ayyi hal dai, in Allah dai yanzu muka fara, kuma za mu ci gaba da gabatar da al'amura irin waɗannan na ci gaban matasa. Amma dai muna ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, lura da irin abubuwan da muka tsinta a cikin wannan karatu, tun daga kan abin da ya shafi CCTV camera, both wired da wireless, da kuma video intercom, da kuma abin da ya shafi other surveillance systems. Wannan na daga cikin abubuwan da muka koya a cikin wannan darasi na kwana 3 da aka yi, inda daga ƙarshe akwai certification da za a yi ga duk wanda ya halarci wannan taron. Ala ayyi hal, ina amfani da wannan daman ina kira da ƙungiyoyi irin waɗannan da su haɓaka wurin ganin sun jawo kamfanunnuka da suka shahara a duniya, irin kamfanin Dahua, wanda su ne na ɗaya a duniya gaba ɗaya kan abin da ya shafi kayayyakin tsaro, da mu janyo su cikin al'ummarmu domin koyar da matasanmu ayyuka na yadda za a sayi waɗannan abubuwan kuma a amfana da su a gidaje da ofisoshi da kuma wasu wurare da ake buƙatar irin waɗannan abubuwan. Sannan ina ƙara kira ga su kansu matasan, lallai mu tashi mu miƙe tsaye, mu yi amfani da damammaki tun kafin lokaci ya ƙure mana, musamman damammaki irin waɗannan na koyon wasu ayyuka da wasu dabaru waɗanda ba su yawaita ba ma a cikin al'ummarmu, kuma za mu samu abin shiga, za mu samu kuɗin kashewa da izinin Allah. Da wannan nake ƙara godiya ga musamman ma'aikatan Da suka taimaka mana a ɓangarorin gidajen TV da rediyo da online da kuma 'yan social, duka muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa muku a cikin mizanin ayyukanku na ƙwarai. Sannan daga ƙarshe, mahukunta wannan makaranta ta Gumi College da suka taimaka mana da wurin da muka gabatar da wannan taro, da kuma haɗin gwiwa da muka yi na ƙungiyoyin marayu na tallafin marayu da kuma MDI Business Hall, wanda suka taimaka don ganin cewa wannan taron ya tafi lafiya yadda aka tsara. Daga ƙarshe kuma ma'aikatanmu na Hajjis, muna muku godiya. Allah Ubangiji ya sa muku a cikin mizanin ayyukan ku na ƙwarai. Sai Allah ya haɗa mu wani lokaci nan gaba kaɗan, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.